Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan YouTube channel tamu mai albarka. Sunana Alhaji Radar. So insha Allahu a wannan playlist ina so zan koyar da basic forex education completely. So idan dai kai beginner ne ko ba ma ka taɓa jin kalmar forex ba, insha Allah wannan playlist za ta maka amfani domin zan koyar da basic forex education gaba ɗaya tun daga farko. So kamar yadda kuke gani, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka danna mana subscribe, kai liking, kai sharing domin 'yan uwa su amfana. So kamar yadda kuke gani, Basic Forex Education Hausa version. So zan koyar insha Allah completely da Hausa ta yadda kowa zai ji ya gane ba tare da yana ɓata akan wasu kalmomin ba, saɓanin da Turanci kana Bahaushe ana koya maka da Turanci, wasu kalmomin sai ka je ka nemo su. So insha Allah zan koyar completely da Hausa. So idan baka taɓa jin kalmar forex ba, ko kuma baka san forex ba, ko baka san kasuwar forex ba, wannan channel za ta maka amfani domin za ka amfana ta kowane fanni a financial market, ba iya forex ba, hatta da crypto insha Allah. So Basic Forex Education Hausa version, za mu fara da module 1, fahimtar kasuwar forex ita kanta. Lesson 1, menene forex, ma'anar forex, foreign exchange, me ake siye da siyarwa a kasuwar forex, tarihin forex a taƙaice, yadda kasuwar forex ke aiki global. So kamar yadda kuke gani, ga lesson 2, su waye suke juya kasuwar forex: central banks, commercial banks, institutional traders, retail traders. So ga lesson 3, kamar yadda kuke gani, nau'in currency pair, major, minor da exotic, ma'anar base da quote. So sai module 2, abubuwan da suke ba da damar shiga kasuwa. Lesson 4, broker and platform setup, ma'anar broker, leverage, risk. MetaTrader 4 da 5 overview, yadda ake buɗe account a broker. So kamar yadda kuke gani, yadda ake depositing da withdraw, yadda ake haɗa broker da MT5. So lesson 5, candlestick chart, charting basics, menene candlestick chart, bullish da bearish, open, close, wick da body. Lesson 6, kamar yadda kuke gani, yadda ake buɗe position, lot size, buy, sell orders, limit, market, yadda ake saka TP, SL, BE, partial, closing, full position. So wannan gaba ɗaya course outline ɗin da zamu ne na basic kenan. So ga lesson 7, basic trading tools, bid ask price da spread, ma'anar pip, time frame monthly zuwa 1 minute, yadda time frame ke shafar analysis. So ga module 3, ilimin kasuwa da lokuta. Lesson 8, trading session, Asia, London, New York da Sydney, volatility da lokutan da kasuwa ke motsi sosai, an fahimta. So ga lesson 9, nau'o'in analysis, technical analysis, fundamental analysis, sentimental analysis. Sai lesson 10, market condition, trending market, ranging, consolidation. Lesson 11, support and resistance basics, yadda ake gano support and resistance, role reversal concept. Sai module 4, aikin trader da tsarin ci gaba, wane ne trader, position, swing, day, scalper. So lesson 13, risk management da psychology, risk management basic, trading psychology, emotion, FOMO, greed da fear. So important of discipline and consistency, hanyar ci gaba da koyon, recommended books, courses, mentorship, gabatarwa, ICT, SMC da price action da dai sauransu, shawarwari and closing motivation, kammalawa kenan. So kamar yadda kuke gani, insha Allahu a wannan playlist za mu yi videos guda 14, za mu yi lesson guda 14 kenan. So kowane bidiyo zai ɗauki lesson guda ɗaya. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu fara karatun gadan-gadan kai tsaye. So za mu fara da module 1 yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Module 1 yana magana ne akan fahimtar kasuwar forex. So za mu fara da lesson 1, menene forex? Forex wata kasuwa ce da ake hada-hada, ana yin hada-hadar kuɗaɗe ne, ma'ana ana yin canji. Ma'anar forex ɗin ita kanta tana nufin foreign exchange, kamar yadda kuke gani, Foreign exchange. So an samo asalin kalmar forex ne daga foreign exchange. An fahimta? Foreign exchange, a ciki ne aka cire FOR ɗin farko, FOR da kuma EX na ƙarshen exchange, na farkon exchange. So a shi ne aka samu kalmar forex. A shi ne aka samu kalmar forex. So asalin kasuwar forex ta samo asali ne daga foreign exchange. Ta samo asali ne daga foreign exchange. So shine ma'anar kasuwar forex. Foreign, kowa ya san foreign abin da yake nufi. Abin da foreign yake nufi, ma'ana kamar misali ƙasashe, ƙasashen waje. So shine foreign. So exchange kuma canji. So kun ga canjin ƙasashe, canjin kuɗaɗen ƙasashe daban-daban. So to kasuwar forex kenan. Kasuwar forex ana hada-hadar kuɗaɗe ne, ana yin canji. So amma kawai bambancin ita kasuwar forex, ana yin canjin ne online a internet, ba kamar kasuwar zahiri ba. Kun ga yanzu misali, kamar misali idan za ka wata ƙasar, misali daga Najeriya za ka Saudiyya, kana buƙatar ka canji kuɗin ƙasar riyal domin naira ba za ta yi maka amfani a Saudiyya ba. So kana buƙatar ka canji wannan kuɗin. So kai normal idan matafiyi ne kai, za ka yi wannan tafiyar as normal, ba wai buƙatar riba kake ba, kawai dai buƙatar canji kake. An fahimta? Kana buƙatar canji ne domin amfanin karan kanka a ƙasar. So shi kuma mai canzarwar yana yin wannan canzarwar ne bisa ya samu riba. So kun ga shi wannan misali zai canzar maka da riyal, ya baka riyal, ya karɓi naira. So shi zai ci riba a wannan idan ya tashi sai da riyal ɗinsa ko nairarsa. So kai kuma kawai ka yi canji ne based on abin da zaka. So ina fatan an fahimta. So kasuwar forex haka take. Canji ne, kai kamar wannan mai canzarwan ne, ba kamar mai zuwa Saudiyya ba, kamar mai canzarwa ne. Retail trader kenan, ɗan kasuwa. Kai ɗan kasuwa ne da kake canzarwa domin ka samu riba. So me ake siye da siyarwa a kasuwar forex? So kamar yadda kuka ji na faɗa, me ake siye da siyarwa? Ana siye da siyarwar kuɗaɗe ne, kuɗaɗe na wata ƙasar da wata ƙasar. Misali, kamar misali a ce euro USD, euro USD, an fahimta? So a kasuwar forex ba a cinikin kuɗi ɗaya, dole sai cinikin kuɗi guda biyu. Me yasa dole sai cinikin kuɗi guda biyu? Saboda ai canji ake, kamar yadda na faɗa muku, kasuwar kacokaf ta canji ce. So amma a intanet, shi yasa gaba ɗaya kuɗaɗen cikin kasuwar guda biyu ne. Kun ga kamar euro USD, kamar misali USD JPY, misali USD JPY. So kun ga a JPY Japanese yen, USD dollar ta America. So JPY kuma na kuɗin Japan. So misali yadda ake siye da siyarwa a kasuwar forex, misali idan kai analysis, wanda za mu yi nan gaba, idan kai analysis kana hasashen a euro zai tashi, dollar za ta sauka, so sai kai analysis ɗinka ka sayi euro. Idan kai buy, misali ka sayi euro tunda shine a farko, so ka sai da dollar. So kun ga ka yi canji kenan. So idan yadda kai analysis, bacin ka sai misali euro, sai kasuwa ta tashi, so za ka ci riba, za ka ci riba bisa ka sai euro a ya tashi. Idan ya tashi kuma sai ka siyar. So kun ga misali ka sai euro a ₦10 misali, sai ya kai ₦11. So kun ga ka ci riban ₦1 kenan. So wannan shine abin da ake siye da siyarwa a kasuwar forex. Gaba ɗaya duk wata hada-hada da ake a kasuwar forex akan kuɗi ne. Ba wani abin da ake siye da siyarwa ba kuɗi ba. Kuma kuɗin ma kamar yadda na faɗa muku guda biyu, ba wai guda ɗaya ba. An fahimta? Kuɗin ma kamar yadda na faɗa muku guda biyu, ba wai guda ɗaya ba. Saboda menene? Saboda canji ake. So tarihin kasuwar forex a taƙaice. So kasuwar forex dai zan iya cewa a financial market ita ce babbar kasuwa. Ita ce babbar kasuwa bisa kullum a rana ana trading na kuɗin da suka kai dala tiriliyan 6 zuwa dala tiriliyan 9. So kullum ana wannan hada-hadar a kasuwar forex. An fahimta? So wannan Volume ɗin wannan kuɗin da ake sawa masu nauyin gaske ya sa ta zama best financial market in the world, ta zama babbar kasuwar da ake hada-hadar kuɗi a cikinta. Kuma ba ma wai a iya online ba, har a zahiri ma ba wata kasuwa da ake hada-hadar kuɗaɗe har dala tiriliyan 6 zuwa 9 a rana banda forex. So wannan shine. So tarihin kasuwar forex dai kusan ya faro ne tun daga yaƙin duniya na biyu. A taƙaice dai zan muku, a 1944 so aka yi wani Bretton Woods. So wani abu ne dai zan yi bidiyo musamman dai akan tarihin nata, wannan a taƙaice ne. So a 1944 ɗin bai wani ɗore sosai ba, sai a 1971 a forex ya fara zama global, a 1971 kenan. 1971, kun ga shekarun da yawa. So online forex trading kuma akan kwamfuta kusan ya fara ne a 1996. So a 2000 kuma MetaTrader, abar da ake hada-hadar kuɗi mafi sauƙi da ita yanzu, kusan a 2000 ta fara. So zuwa 2010 kuma aka fara hada-hadar forex a wayoyi da sauransu dai, abin ya ƙara inganta. So za a iya cewa kasuwar forex tun 1944 asalin fara ta kenan, kusan shekara 90 da wani abu. To wannan shine tarihin kasuwar forex a taƙaice. So sai yadda kasuwar forex ke aiki. Yadda kasuwar forex take aiki shine tana aiki a kwana 5 a sati. So a kwana 5 ɗin nan, kamar yadda kuka sani, daga Litinin zuwa Juma'a. An fahimta? Daga Litinin zuwa Juma'a. Sannan kuma a cikin kwana 5 ɗin nan 245 ne, ma'ana awa 24 na kowace rana kasuwa a buɗe take, ana hada-hada. 245 kenan. Kowanne awa 24 tun ran Juma'a, sorry, tun ran Monday, tun ran Litinin kenan har zuwa ran Juma'a, sai ran Juma'a ake rufe kasuwa. Bisa me? Ƙarfin trading ɗin kasuwar forex da bankuna da manyan irin hedge funds haka. So kun ga bankuna ba sa aiki Asabar da Lahadi. So bankuna ba sa aiki Asabar da Lahadi. So kun ga abin da ya sa kasuwa ma kwata-kwata ba a hada-hadarta. So kasuwar forex abu ne wadda take aba ta zahiri, so amma dai online. So amma dai yanayin abubuwanta duk kamar a zahiri zaka gansu, saboda ko da wani labari aka fitar na kuɗi ko wani yaƙi da yake faruwa, insha Allahu idan ka zo kasuwa zaka ga yanayin hakan ya canza. So kasuwar forex kasuwa ce wadda take da girma, take da ƙarfi sosai. So wannan shine a taƙaice, kuma wannan shine lesson 1 ɗinmu, a module 1 lesson 1. Ina fata an fahimta. Duk wanda yake da wata tambaya, insha Allahu ya yi min a comment section, zan amsa masa. Sannan kada ku manta ku danna liking, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa daga zarar na ɗora bidiyo. So sai mun haɗu a lesson 2. Be safe.